Assalamu alaikum, za mu yi bayani yau akan hanyar da ake bi a gano shin dev rug puller ne ko ba rug puller ba. Amma dev ɗin wanda suke ƙirƙirar token a Solana tokens, musamman wanda suke da wannan, za ku ga PumpSwap ɗin nan haka, saboda su suka fi yawa. Dalili na faɗan haka shine duk kusan major tokens wanda suke ɗan ba da kuɗi sosai za ku tarar na Solana ne, so su ne. So abu na farko da za ka yi a nan shine kawai in ka tashi sai ka yi haka, ka buɗe. Misali idan ka buɗe tokens ɗinka kamar haka. Misali a ga wani Venezuela, bari mu ɗauke shi muyi magana a kansa. Sai kawai in taɓa haka in buɗe. Ina buɗewa kawai abin da zan gani a nan, zan ga to wannan token ne mai kyau. Misali na je na yi on chain ɗina haka, ba sorry, technical analysis, na ga token ɗina, na gan shi mai kyau ne, na je kun gane dai, ka duba top holders, holders 5,000 da wani abu gashi na duba duk dai na ga abin da ya kamata. To ina so in tabbatar da wannan token ɗin shi dev ɗin rug puller ne ko ba rug puller ba, kuma yana holding wani abu yanzu ko baya holding wani abu a kai. Domin ma'anar rug puller shine zai yi fakare ya riƙe wani amount mai yawa, da zarar an samu abun nan clash kawai sai ya kifar da mutane. Ya ga an yi sama an yi sama kawai sai ya kifar da mutane. To professionally mun san dama za ka iya kwafar contract address ta haka, in ka danna zai ce "address copied". Idan ya ƙi kwafuwa ma za ka iya dawowa nan ƙasa a gefen EXP ɗin nan, gashi Venezuela, za ka ga a nan ga inda za ka yi copy nan ma duk dai abu ɗaya ne nan. So direct tunda ka yi copy, to sai ka rufe wannan ɗinka, sai ka buɗe Chrome ɗinka. To idan na buɗe Chrome ɗina, abin da zan rubuta, zan rubuta pump.fun. Gashi nan already ma yana ma kan wayata ashe. Thank you very much. Ah, na ma buɗe Venezuela ɗin nan before kenan. Sai ka cancel. Misali gashi ya buɗe, bari mu dawo baya. Yawwa, a'a, baya dai. Yawwa, misali an dawo baya, ka yi fresh, kana kan home page ɗinka, zai buɗe ma kamar haka ko. Ko daidai nan na ɗan yi searching a kansa ne before na yi bidiyo ne da sai ba voice, shine yanzu nake so na gyara. Yawwa, to gashi a nan gurin inda aka rubuta search, sai ka buɗe kan search ɗin nan, sai ka pasting address kamar haka. Ko kana searching first, kana pasting address, za ka ga ƙasa zai ɗan baka history ɗin, zai baka abin searching ɗin naka. Gashi nan, sai ka taɓa shi, Venezuela gashi ya bayyana. Thank you very much. Yana bayyana sai ka ɗan taɓa nan tsakiyar nan kawai, ka ɗan taɓa nan dai da hannunka, sai wannan abin ya ɗauke. So wannan gashi, wannan shine developer ɗin, dev dev dev. Inda ka ga ja ana nufin an siya, in ka ga ko an siyar, inda ka ga green ana nufin siya aka yi, ko ba haka ba? So abin da za mu fara yi a nan shine muna so mu tabbatar da wannan dev ɗin rug puller ne ko ba rug puller ba ne ba. To hanya ɗaya ce za mu iya ganewa, muna so mu ga behavior ɗinsa da yadda yake. To daidai nan gurin gefen ɗan wani ga ɗan wani kamar kwaɗon ruwa nan, za ka ga BKS, kowanne nasa daban. To wannan shine address ɗin shi mai wannan ɗin kenan. Sai mu taɓa shi developer ɗin wannan token ɗin. Gashi a nan an ce mana ya ƙirƙiri token har guda 44, yana da followers 76. Kuma a yanzu haka abin da yake cikin wallet ɗinsa gaba ɗaya, da wannan wallet aka ƙirƙiri wancan token ɗin, yana riƙe da dala 18,000. An gani ga sai USDT USDT guda 50. So abin da za ka yi a nan, an ce daman coins ɗin da ke guda 44 ne ko, to a kansa za ka yi bincika. Sai ka haka, sai ka taɓa. Kana taɓawa sai ka jawo ƙasa. Zai ce maka gashi a nan market cap ɗin token ɗin da ya ƙirƙira. To sai ka ɗauke su kamar guda 10 ko guda 20. Sai ka duba duk ɗaya ka dinga ganin ya all time high ɗinsa yake. For example yanzu in muka taɓa wannan na farko, Venezuela ɗin nan ko Libya yake ko, za ka ga an rubuta ATH. Kun ga gurin ATH yana nufin all time high. Wannan token ɗin da aka ƙirƙire shi ga ƙarshen zuwansa sama kenan. To 19 bai taɓa wuce haka ba. To na gani, sai in yi back. Sai ka kuma taɓa liquid shitcoin, shi ma gashi na biyu, an ce yanzu na 4K ko? Ba ruwanka da 4K ɗin, an gama cin kasuwarsa ne nan. Abin da za ka duba in ka buɗe shi ta nan, za ka tabbatar da cewa wannan shi behavior ɗinsa yana kifar da mutane ne a token ɗinsa da yawa ko kuma yaya. Ne ka buɗe nan shi ma sai ga all time high ɗinsa wata 2 ma da ya wuce rabon da ya ƙirƙiri token. Shi kuma all time ɗinsa 66K. Kaga misali kenan, wannan yana nuna maka cewa Kaga yanayin yadda ya dinga abun nan, ya dinga siya, ya dinga siya, ya dinga siya da mutane suka siya. Lokaci guda kawai aka ɗan shi yayo ƙasa, ka gani? Kun gani inda ya sai da shi? Ko? To kaga nan ya ce 66K, yanzu yana 4K ko? Mun ga na biyu. Ga wani na uku ma nan yana 3.9K. Shi ma sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi sai ka zuba ido mu ga ya yake. Shi ma ga shi nan mun gani yana 19K. All time high ɗinsa gaba ɗaya saman da ya taɓa yi a rayuwar token ɗin nan 19K. Kaga kenan shi wannan bai ma bari ma ya fito daga bonding curve ba. Ya kifar da shi, bai ma shigo DEX Screener ba. Tun yana jaririnsa. Irin nan ya kifar da shi. Kun gani? To sai ka ƙara back. Sai ka ƙara duba we are back. Za ga wani not shi ma all time high ɗinsa nan ya ga 13K. To da ace kana duba all time high ɗin nan kana ganin ya je 200K, 100K, 1 million, sai ka ce a wannan ba rug puller bane ba. Wannan idan ya ƙirƙiri coin sai ya bari ya kai wani mataki sannan kuma kasuwa ta canja ko wani abu makamancin haka. Amma wannan kaga da ya ƙirƙiri coin da mutane sun ɗan fara shiga yake kifar da su kenan, yake tabbatar maka. To kun ga a nan ake ganewa, wannan shine sirrin. Sai ka ƙara taɓa don't overthink just why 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 why. Shi ma ka gani 3 point waye K ko? Kaga all time high ɗinsa 24K. To kaga kenan wannan shi abin da yake yana bari token da ya ɗan fara ɗagawa kawai sai kifar da mutane. Sai ka tambayi kanka, to me yasa wancan token ɗin nasa guda ɗaya yayi suna, wancan Venezuela ɗin? Abin da zai burge ka shine a nan za ka tarar holders ɗin da suke holders ne suka riƙe token ɗin wanda suka siye shi da yawa. Ba shi dev ɗin ba, saboda ai da yana da shi, da mun taɓa nan balances ɗin nan da za mu gan shi a nan a ce yana riƙe da shi nan wani percentage kamar kaza. To kaga baya riƙe da shi kuma ya tashi. Kaga kenan wannan kumfa ko nace ta yi aiki za a ce ko kuma luck ne dai kawai Allah ya yi dai community sun karɓi abin sai suka ci gaba da zuba mai kuɗi. Shi ya daɗe da sai da shi amma community irin well well haka suka riƙe shi, shine ya sa token ɗin ya kasa faɗuwa. Kun ga ya tashi daga hannunsa. Shi sunansa wanda ake kira, amma token ɗin ba shi da komai a ciki yanzu, shi ma sai dai ya zo ɗan kallo ya zuba musu ido ya ga kasuwancin da za su yi. To wannan hanya ita ce hanyar da ake bi a gano token, a gano dev rug puller ne ko ba rug puller ba. Amma a token ɗin Solana, musamman na Pump.fun da a nan aka fi samun legit abubuwa. Kusan duk token ɗin da za ka ga yayi a kaso 100 na tokens ɗin da suka bada alheri, za ka tarar kaso 80 daga ciki zuwa 90 daga ciki na Pump.fun ne. Shi yasa na yi mana bayani akan na Pump.fun a matsayin ka na professional yadda za ka gane shi dev rug puller ne ko ba shi ba ne. Amma bayan na wannan Pump.fun na Solana ɗin nan fa, akwai hanyoyi da yawa da ake bi. Misali idan a kasuwar Raydium yake ko ba a kasuwar Raydium ba misali, ko kuma token ɗin na Base Network ne ko na tuna min sunan abun nan na BNB ne Smart Chain. Ka gane na BNB ne ko na Ethereum ne. Akwai wasu hanyoyi da yawa da ake bi ake iya gane wannan. Wannan dai kawai magana muke akan token ɗin da ya kasance na Solana ne kuma na Pump.fun saboda shi ne yafi yawa gaskiya da bayanai sun fi, yan fi buƙatuwa a ciki. Kuma dalilin da ya sa muke yawan magana akan Solana, za ka ga kusan rabin bidiyoyin mutane ana magana akan Solana saboda babu token mai security gaskiya yanzu kamar Solana. Dan balle token na Pump.fun. Kana ganin sa daga Pump.fun ɗin nan, to shi automatically ka fa san kawai an yi locking liquidity 100%. Ba tunanin ka ce ka shiga honeypot irin token ɗin da in ka siya ba za ka siyar ba ko irin makamantan waɗannan abubuwa. To kun ga yadda ake yi. Wannan shine, amma fa bana ba mu shawara misali yanzu in ka yi back wani taɓa can home page ɗinsa. Misali kawai na buɗe na ga tokens a nan, ai na ji an ce nan special guri ne. Na ga miya ko waye waye waye, ga su panda, ga su nan ga su nan ko in ce ai ni ma bari in zo in shiga, ai na ji labari ai oga ya ce ai wannan tokens ɗin duk wanda ya gani a nan mai kyau. A'a, yadda ga wancan fa yake rug pull ɗin mutane, kusan rabin kasuwar da ake a nan rug pullers ne. Ka yi haƙuri in wuyanka bai isa yanka ba, babu ruwanka da wannan gidan. Wannan kawai ka bar shi a gurin analysis ɗinka ka bari sai ka san abin da kake sannan a DEX ɗin nan bin ka zama guru sosai sannan za ka shiga ka ɗauki token a nan ka siya. Saboda akwai features da yawa da ake dubawa da sai an gansa ake shiga kasuwa a nan. Shine gaskiya. Mu ɗan yi haƙurin mu je mu ci gaba da bibiyan abubuwan mu a hankali a su DEX Screener ko ire-iren wannan abubuwa. A nan za mu fi samun nagari. To Allah ya sa mun gane dai karatun da muka yi.
Kar ku manta ku like da subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na nan gaba. Kuma insha Allahu Rabbi, yadda na fuskanci wannan abun yana damun mutane, zan yi ƙoƙari na yi bayani akan ragowar yadda ake. Muna da tools da yawa. Wannan ɗaya daga cikin tools ɗin da zaka duba ne, ba yana nufi shi kaɗai bane ba. Amma wannan ya fi sauƙi da zaka iya gani sosai ka ga behavior ɗin shi developer ɗin, in ma da kuɗin in yana da kuɗi a wallet ɗinsa za ka gani, in ma menene. Wannan daga tushen abun ma ne mana bayanin nan. Wannan ilimi ne da ko kana da miliyan 100 ba lallai ka same shi ba. Ya kamata mu gane amfanin wannan ilimi, mu yi ƙoƙari mu mai da hankali idan an yi bidiyo. In ba ka gane ba, ga comment section nan ka yi magana, za a baka amsa. Ga WhatsApp group da muke da shi ko link ɗinsa gashi nan a ƙasan bidiyon nan ma za a gani. Ƙasan description na channel ɗin nan za a ga WhatsApp group ɗinmu, za ku iya joining domin yin tambayoyi ko sanin shirye-shiryenmu na gaba in mun yi, ko ɗan guiding da muke na mutane na basic things da muke yi a free na WhatsApp group ɗinmu. Duk da cewa dai ba deep muke ba gaskiya, basic shi na ɗau alƙawarin basic abubuwa ina koya wa mutane na free. Shi kansa basic ɗin ba ƙaramin kuɗi ake biya ba kafin a iya, saboda shine foundation na karatu. Duk ilimin ka in baka iya basic things ba, ba za ka fuskanci ma menene crypto ba. So mun gode, mun gode, kar na cika ku da surutu, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Bye bye.